Ba a taɓa samun gwamnatin da ke bi lungu-lungu tana tallafa ma mutane, musamman mata da matasa, ba irin wannan gwamnatin. Ba a taɓa samu ba. To amma ba mu aiki da abin da ake badawa. Sai mutum a bashi tallafi, sai saida sai waya. Sai a ba mace tallafi, sai ta saida ta sai kayan ɗaki. Sai a ba mutum tallafi, sai saida je biya sadaki.
Honorable Ahmadu Ɗayyabu Safana, banda tallafin da ya bada a yau, ni na sani kuma ina son in tabbatar ma mutane waɗanda ke wannan wuri, ayyuka na alheri ɗaya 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 wanda ya na ilimi suna da yawa. Na farko, a Wagini an gina sabon ɗakin yin jarabawa fil na wajen miliyan 8.
Ɗayyabu ya yi ba yau ya fara ba. Tun yana ƙaramin shi, yana kansila, ya fara taimakon al'umma da taimakon jama'a har ya zama ciyaman na ƙaramar hukuma. Abubuwan da ya fara yanzu haka, community ɗin garin nan shi ya ƙirƙira ta, ga ta nan har yanzu. Ba ƙaramin alheri ba ne ba ya shuka mu a nan ƙananan hukumominmu.
A ranar Lahadi 11 ga watan 10 shekara ta 2020, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Safana, Batsari da Ɗan Musa, Honorable Ahmed Ɗayyabu Safana, ya yi bikin bada tallafin tsaro, karatu, magunguna asibiti da kayan abinci ga masu ƙaramin ƙarfi da tallafin noman rani ga al'ummar mazaɓar shi mai ƙananan hukumomi guda uku. Tallafin magungunan asibitin da ɗan majalisar ya bada sun haɗa da maganin zazzaɓin cizon sauro da maganin zazzaɓin typhoid da ya addabi al'ummar birni da karkara. Ɗan majalisar ya kuma yi alkawarin bada maganin ga mutum 300 kowane wata a asibitoci guda biyu na kowace karamar hukuma cikin ƙananan hukumomin guda uku da yake wakilta. Haka ɗan majalisar daga cikin tallafin tsaro da ya bada sun haɗa da babura da mota, inda ɗan majalisar ya bada babura guda biyar ga ƙungiyar 'yan sintiri ta Safana, Batsari da Ɗan Musa. Haka zalika ya bada guda uku ga hukumar rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen ƙananan hukumomin Safana, Batsari da Ɗan Musa. Don a cikin tallafin tsaron na ɗan majalisar da ya samar, ya ba da babura guda guda ga hukumar 'yan sanda ta ciki, wato DSS na ƙananan hukumomin Safana, Batsari da Ɗan Musa, da kuma hukumar tsaron fararen hula, wato civil defense a turance, reshen Safana, Batsari da Ɗan Musa, su ma an ba su babura guda uku uku. 'Yan sintiri na ƙaramar hukumar Batsari an ba su mota don ci gaba da gudanar da aikin su na tallafa ma harkar tsaro kamar yadda ya kamata. Da ɗan majalisar ya bada wannan tallafi don taimaka ma ƙoƙarin da gwamnati take yi na ganin ta magance matsalar tsaro da addabi wannan yankuna. Ƙananan hukumomin da ɗan majalisar yake wakilta suna cikin ƙananan hukumomi da ke fama da matsalar tsaro a jihar Katsina, inda jimillar babura 36 ne ɗan majalisar ya bada don taimaka ma harkar tsaron yankin. A batun tallafin karatu kuwa, ɗan majalisar ya samar da abubuwa iri daban-daban, inda ya ɗauki nauyin karatun yara 60 kowace ƙaramar hukuma cikin ƙananan hukumomi da yake wakilta. Ya ɗauki yara 20-20 marayu, ya kuma ɗauki alkawalin biyan kuɗin karatunsu da abincinsu da littattafai da duk abin da ya kamata uba yi ma 'ya'yan shi na karatu. Wannan matakin karatun nasu zai fara tun daga aji ɗaya na ƙaramar sakandare zuwa aji uku, sai aji ɗaya na babbar sakandare zuwa aji uku, sakandare da babbar sakandare yara 30-30. Shi ma wannan ɗan majalisar ya yi don bunƙasa ɓangaren na ilimi. A kan batun tallafin noma da ɗan majalisar ya bada kuwa sun haɗa da injinan feshin ƙwari na noman rani 300, sai maganin feshin ƙwari 300 da takin zamani buhu 300 don taimaka ma harkar noman rani a waɗannan yankuna. A kuma tallafin shinkafa da ɗan majalisar ya samar ya kai buhu 1,000 ga masu ƙaramin ƙarfi na ƙananan hukumomin Safana, Batsari da Ɗan Musa da yake wakilta don rage raɗaɗin ibtila'in da al'ummar wannan mazaɓa suke ciki na rashin tsaro, inda kowace karamar hukuma aka bata buhun shinkafa 300 uku. Da yake gabatar da jawabin shi a wurin taron bikin bada tallafin, babban bako a wurin taron, sakataren gwamnatin jihar Katsina, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, ya yaba da ƙoƙarin ɗan majalisar na tallafa ma al'umma, ya kuma yi kira ga al'umma, musamman matasa, da su tashi tsaye wajen neman sana'ar yi da kuma neman ilimi yadda za su zama al'ummar da za ta ciyar da ƙasa gaba. Daga ƙarshe sakataren gwamnati ya yi kira ga al'umma da su zama 'yan sandan kansu don maganin tsaron da yake addabar jihar nan da ƙasa baki ɗaya.
Mun yi abin da za mu yi tsarin mutuncin kanmu, tsarin mutuncin iyalanmu, tsarin mutuncin 'ya'yanmu da jikokinmu da Allah zai bamu. Kuma a nan ƙaramar hukumar Safana, Allah ya taimake ku. Idan ka ɗauka sauran ƙananan hukumomi 33, ina tabbatar muku ƙaramar hukumar mulkin Safana tana cikin ƙananan hukumomi biyar na farko Waɗanda wannan gwamnatin ta APC ta ba su ma'aikata, ba su aiki, ta ba 'yan cikin ƙaramar hukumar ta daban-daban daban mukamai iri-iri. Kusan duk wani mukami da ke cikin gwamnatin jihar Katsina babu wanda babu ɗan Safana a cikin shi.
Shi ma nashi jawabin, shugaban taro, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Safana, Batsari da Danmusa, Honorable Ahmed, ya yi alkawalin ci gaba da ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan talakawa, musamman marayu, har illa masha Allahu. Daga ƙarshe ɗan majalisar ya yi kira ga abokan hamayya da su ba da goyon baya ga ƙoƙarin ciyar da al'umma gaba, musamman shirin da ya ɗauko na ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan talakawa marayu.
Jama'a, kamar yadda kuka sani, mun taru ne nan a saurara. Kamar yadda kuke iya gani, mun taru ne nan don rarraba wasu 'yan abubuwa ga al'ummarmu saboda tallafawa don neman samun sauƙi gare su. Kamar yadda mai bayani wanda ya gabata ya yi, a wurin nan yanzu akwai buhun shinkafa guda 1000 wanda za a raba ko kuma an raba ma ƙananan hukumomi. Akwai maganin feshi guda 300, akwai kuma injin feshin 300, akwai siminti, akwai taki buhu 300. A taƙaice, wannan abubuwa ba su ne babban abin da ya kawo mu nan gun ba. Wannan tallafi ne kawai muka ga al'umma na cikin hali, ya kamata a samu hanyar da aka dawo musu. Akwai babura, a saurara, a saurara. Akwai babura guda biyar biyar da za a ba 'yan banga na ƙaramar hukumar Safana da Batsari da Ɗan Musa. Kowace ƙungiya suna da biyar biyar. Akwai kuma babura guda uku uku da za a ba kowace hukumar 'yan sanda ta ƙaramar hukumar Safana da Batsari da Ɗan Musa. Akwai babura guda uku da za a ba ofishin SSS na ƙaramar hukumar Safana ɗaya, Batsari ɗaya, Ɗan Musa ɗaya.
A nashi jawabi a madadin sauran hakimai, magaddai da masu unguwanni na mazaɓar, uban ƙasa Yariman Katsina, hakimin Safana, Alhaji Sada Rufai, ya ba ma ɗan majalisar kan yadda yake ƙoƙari wajen tallafa ma al'ummar wannan mazaɓa ta Safana, Batsari da Ɗan Musa. Taron ya samu halartar 'yan majalisar jiha masu wakiltar ƙananan hukumomi na Safana, Honorable Abduljalal Haruna Runka, da na Batsari, Honorable Jabiru Yusuf Yauyau, da na Ɗan Musa, Honorable Aminu A. Garba Musa. Wasu daga cikin hakiman yankin na Safana, Yariman Katsina Alhaji Sada Rufai, da na Zakka Gatarin Katsina Alhaji Sani Zakka, da na 'yan tumaki duk sun halarci taron. Sauran da suka halarci taron sun haɗa da Alhaji Mamman Yaro Basa, mataimakin shugaban jami'ar APC mai kula da shiyar Katsina, sai Profesa Badamasi Lawal Charanci, kwamishinan ma'aikatar ilimi ta jihar Katsina, da dai sauransu. Abdulrahman Kamarjani, Mobile Media Crew.